Ki Sa'adatu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi abubuwan ne suka zo min gaba ɗaya a cakuɗe. Shi yasa ma kika ga ban yi miki magana ba.
Aikin bani mamaki. A ce wai zaki aure ki rasa ranar da zaki gaya min wai sai yau. Haba, idan aminantakan da kike tsakanina ni da ke?
Dan Allah ƙawata ki yi haƙuri.
Allah.
Dan Allah.
To ya na iya da ke? Yanzu wa'insu irin anko ne kika fito da su?
Eh to, ankon dai kala uku ne. Akwai pink, akwai fari, sannan kuma akwai black. Shi pink ɗin za a sa shi da rana, farin kuma za a sa shi da yamma, baƙin kuma za a riƙa amarya da shi.
Baƙi kuma?
Ina nufin combination.
Oh!
Ba alaikum.
A'a, wa alaikum
A'a. Manyan baƙi muka yi, su Sa'adatu ɗan albarka? Eh?
Ina Sa'adatu amarya?
Ina gajiya? Sannu. Yawwa.
Kaga wannan babban mai kirkin. Wai ka rasa ran da za ta gaya mu za ta yi aure wai sai yau, sanda aka kusa bikin.
To babu dai komai tunda dai ta zo kuma ta faɗa miki. Ai sai ya wuce, a yi haƙuri.
Shi Za ka yi anko ko?
Ni na tashi na tafi.
Anko nawa?
A'a, ki tafi ki je ina kuma.
Ko nawa ne zan miki? Ki je ki aiwatar da abin da zaki.
A barar raka yake.
To ko kala nawa ne dai zan miki? Uku ne ko huɗu?
Kala nawa ne ma?
Uku? To babu komai. Ba komai ya biyu ba.
Messi. Bari raka ta.
To shi ke rakata.
Baki biyu.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya na ga ka zauna a nan gurin baka shiga daga ciki ba.
Ai akwai muhimman batutuwa da nake so mu tattauna ne wanda kuma ba na son wasu daga ciki ɗin su ji me zan ambata. Shi ya sa ma ni na fi son nan ɗin.
Gaskiya ne. To ya ƙawata take?
Ah, ƙawarki tana nan tana jiran zuwanki.
Tana jiran zuwa na? Ka ce akwai rigima a cikin gidan da nake yi.
Wani rigima? In ban da mafarkin kwanciya hankali, samun annashuwa da farin ciki. Ai babu, ai baki san wani abu ba. Ai wannan haɗi da Umma ta gaya min ni na ji daɗinsa sosai.
To.
Saboda akwai abubuwa matsaloli da nake tunanin zuwanki zai warware min. Shi ya sa na amsa na kuma ce na gode kuma na yi murna da wannan haɗin da ta yi.
Kada fa ka zuga ni da yawa, ka yi tunanin ko zan iya warware maka matsalolin cikin gidanka.
Sosai kuwa, sosai kuwa Sa'adatu. Kin ga akwai abubuwa muhimmai guda uku da nake fata da yaƙinin cewa in kin shigo ni fa mun riga mun yi haihata haihata da su. Na farko, na samu labarin ke gwana ce a ɓangaren girki. Abinci na gida da na waje ba wanda baki ƙware ba a kai. To ina so kullum ya zama na yawuna in dai an tashi sai dai ya rinka tsinkewa. Ƙanshi yana cika min cikin kunnuwata da ƙwaƙwalwata. Ɗanɗano a ce sai dai na ji wannan da na ji wannan na ji wannan na ji wannan. Na biyu akwai maganar iya kwalliya. Sa sutura, ƙwalisa da ado. Wannan ke ma baki da na biyu a wannan ɓangaren. Ina so in ga zahiri a tabbatar min da haka. Ko don me? Ko don idanuna su warke. Na uku, akwai maganar tarbiyya. Kin fito daga gidan tarbiyya da biyayya da ladabi da duk abubuwan da suka dace. Da kuma muhimmiyar tarbiyya ta aure wacce ta dace ba sai na miki dogon bayani ba. Ke gwana ce a wannan ɓangare. Na tabbata. Abin da nake so a gamsar da ni kishin da yake damuna shekara da shekaru. Kin san cewar a duk lokacin da sunanki in aka faɗa ji nake zuciyata tana wani harbin uku uku.
Haba.
Haba, can ai murmushinki kaɗai ma kashe min gaɓoɓi yake.
Baki biyu.
Yanzu dai ka ga duk yadda abubuwa suke. Yawwa. So nake a duba ya mita nawa ya kama?
Nan ba zai wuce mita 2 ba.
Mita 2? To a ƙara mita 2 ɗin.
Zama mita 3?
Ya zama mita 3. Eh, sai a
Shi kuma daman nan shi.
Eh, dama nan ɗin ai ba na baka majin ɗin ba.
To ai na ga ranka ya daɗe ba daɗe sa shi ba an canza shi.
Shi ne to shi abin da ya kamata a cire shi.
Sai a ina mai shafin nan.
Eh.
Sai a yi ko ya gani.
Sabuwar gida firgici kenan.
Yawwa, mai sunanka.
A'a, Alhaji kenan.
To shi kenan, to sai a yi shi amma a yi kala biyu.
Insha
Don za ta so ɗin ta gan shi kala kala, wanda in wannan ɗaya ɗan kwana biyu sai a canza.
Wannan waye?
Ina zuwa.
In dai na saka uwar gida ta gani dole ta firgita. Shi yasa aka samun sabuwar gida firgici.
Allah. To an gama.
Ban gane ba, kana ta cewa a gyara waye da waye. Me yake faruwa ne?
A'a, mai auna labulaye. Sabuwar gida firgici kenan. Hajiya ce ta turo saboda zai duba zai auna labulen nan ɗakin. Za a
Dakata malam. Me ruwan Hajiya da gidan nan? Me ruwanta da labulaye da su wai da waye da taga da waye? Ina ruwanta da su? Kaga, na san ƙarya kake faɗa min. Fito fili ka gaya min gaskiyan al'amarin nan.
A sabuwar gida.
Na'am Alhaji.
Me auna auna je ka kan abin kunya a gaban ka.
Je ka, je ka, je ka waje jira ni.
Sai ka fito ya
Eh, sai na fito yanzu.
Amma kai.
Nan Hajiya akwai magana, ko da yake magana ta gaskiya Hajiya ce za ta kawo amarya. Eh, shi ne ta ce a zo a dudduba a canza labulaye, abubuwa abin da babu a saka.
Dakata. Ba Hajiya ba, idan ba kawuya ce ni bai dame ni ba. Na san babu wanda zai zuga ka sai abokin ka Sa'idu. Shi zai zuga ka ya ce ka kawo mata cikin gidan nan. Wallahi to baka isa ba in gaya maka.
Wannan magana Hajiya ce domin tuni shiri ma ya riga ya gama ya yi nisa.
Eh?
Eh, ta riga ta shirya tsaf. Kawai waɗannan 'yan gyarake-gyaraken take jira a zo a aiwatar da abin nan.
Kai malam, na ga baka isa ba tun ba ka da ko sisi muke tare da kai.
Yanzu
Saboda yanzu kayan arziki har da ɗauko wanda zai auna ɗakin amarya ajiye ta ko ni ga tsohuwar kila na tsufa ko?
ba haka ba ne, duk da dai na fahimci a irin wannan yanayi ke ba ke kaɗai ba ce, amma zan bi ki a hankali. Abin da nake so ki fahimta ki gane shi wannan al'amari Hajiya ce. Idan kuma kina ganin cewar Hajiyan ba ta isa ba, sai in je in mata bayani. Ni ba baƙon zafi ba ne, menene abu a ciki?
Wallahi baka isa ba. Ni da kai zan yi ba da ita ba. Kayi kaɗan in gaya maka.
To ai ka in kin yi da ni abin da zafi ke.
To ka kawo ta mace ka gani gidan nan ka gani. Ka kawo ta ka gani. Yadda zan taka wannan hula haka zan taka ta.
To shi ke, shi ke. Ni ba zan tanka miki ba, saboda yanzu ni na san ba ke kaɗai ba ce, ko ba haka ba, ba zan tanka miki ba, amma abu ne da aka aiko saƙo shi ne kuma nake son.
Wow.
Shi ke, ba komai.
Ka kawo ka ga yadda za mu sai na ƙona ka daga kai har ita ko in caccaka maka wuta.
Ba komai. Ba komai zan ba komai Hajiyan ta zo ta shigo da.
Kana wasa da ni. Yawwa, daram dam dam ni ce a nan gidan.
To ai ta riga ta gama komai, ta shirya kuɗi, ta ware komai, ta gama shiri, nan da sati 2 za ta kawo abin da za ta kawo a ciki.
Aha. Aha. To komai zai watse in gaya maka.
To shi kenan.
Komai sai ya watse.
To shi kenan, mu zuba da ni da ke ɗin, dan ku da ke da ita ɗin.
Yawwa. Nan gidan ƴaƴana ne, kuma ƴaƴana sai sun gaji wannan gidan in gaya maka.
To ku zuba.
Aikin banza aikin gobe, ni za a kawo mai iskanci.
Ku zuba da ita. Ku zuba da ita ɗin.
Za a kawo min iskanci a ce na amarya za a kawo. Iye. Ita ba wannan matan ma abubuwan nata gaba gaba yake wannan matan tashi. Amma za ta ga rashin mutunci ganin irin ta Allah zai kawo wuta.
Yawwa. Ta. Habiba, ya na ganki haka kin yi dukun kin zauna. Ba ɗan chatting ɗin nan ba komai. TV ɗin ma kin kashe, babu buƙatar sauti. Me faru? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lokacin da kwanciyar hankali yake gidan nan, hankalinmu a kwance ni da kai muna zaman lafiya. Amma da kanka ka sallame shi, ka bashi kuɗi, ka bashi notice ko? Saboda haka ka kore shi, ba zaman lafiya, komai shiru zaka ji a gidan nan.
Haba Habiba. Haba Habiba. Kin san dai ba abin da na fi so a duniya irin zaman lafiya. Wannan shi isa itin zirani har aka aikata yanzu abin da aka aikata saboda a samu dawwammamen zaman lafiya. Eh? Na san me, bari in kira miki yar uwar taki ma ku gaisa. Ai ba wani abu ne, yar uwarki. Ah, Su'adatu.
Dakata malam. Sa'adatu.
Shine sa'a kamar mai kira sallah? Ni fa bana son iya yi saboda kai sabuwar amarya.
To ai abin da baki gane ba, ƙaramar yarinya ce, sai da ta rairaya da nuna wasa irin na soyayya ɗin nan.
To kira ta na ganta.
To shikenan. A Sa'adatu! Bismillah. Ya ta ansa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Huh? Ni zaka munafinta? Ka je ka auro aminiyata? Ke? To kai da kwanciyar hankali a gidan nan har abada, har ƙarshen rayuwanka. Ba za ka taɓa ganin farin ciki ba a rayuwanka.
To ai gani nai aminiyarki ta fi zama daidai wacce ta cancanta ta zo ku zauna tare da ita, saboda za ku samu fahimtar juna, za ku yi riƙo amana da gaskiya, za kuma ku ƙaunaci juna fiye da yadda ba a zato. Ko ba ka ba ne, Sa'adatu?
Haka ne.
Da aminiyata ne zaman kishi da ita, wallahi har abada har ƙarshen rayuwana ba zan iya kishi da ita ba.
Habiba! Habiba! Amsa, kanki da abin da nake so, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba wani abu ba ne. Ni a matsayina na mijinta na san wani kaso mai yawa dangane da ɗabi'unta da halayenta. Haka zalika, kamar yadda nake tsammanin ke a matsayinki na aminiyarta, ke ma kin san kaso mai tsoka a cikin halayenta.
Haka ne.
Yawwa, so da sannu insha Allahu za mu warware komai. A ci gaba da farin ciki da abin da ya abin. Jiya kin hana ni bacci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Sa'idu na gidan namu.
Amarya, amarya.
Ga wuri zauna da dai ina fushi da kai.
To.
Sannu ba.
Yawwa.
To.
Mai gidan bai tashi nan ne?
Ai ya fita.
To.
Ina an samu kama saboda kai ne, amma gaskiya na yi fushi. A ce tun lokacin da muka yi aure sai yau ka zo cikin gidan nan.
A ki yi haƙuri, ai abin da ya kawo ni kenan. Maganganu ne dama ya yi za mu yi ɗan shawarta da su ne. Dama na so a ce na same ku sai mu tattauna maganganu.
Munafiki ne ya kawo ka.
Uwar gida.
Munafikin Allah ta'ala.
Uwar gida sarautar mata.
Da ta mun malam. Dama na daɗe ina jiran ka. Sai gashi Allah ya kawo min kai har gida, saboda haka yanzu ma ka zo ka haɗa munafunci ne ga yamin.
Yaya? Me yasa kike cin mutuncinsa
Aba Habiba.
Ke, dakata, ba ni da mutunci, dukan ku ina da ciki, ku ji nake kamar in kashe ku yanzu nan.
haka? Ai na ga alama.
Aba Habiba. Ina matsayin aminin mijinki, bai kamata a ce kin zo kina gaya min irin waɗannan maganganun.
Kofi na kike nufin? Kin za ki zama mai ruwa a cikin wannan munafikin ya sha? Ba ni waje. Tashi. Ka tashi ka tafi. Ka tashi ka tafi. Mara mutunci. Ka cokaro hula ka zo. Munafikin Allah ta'ala. Munafiki fita. Fita. Munafiki. Ke kuma kika ce mun mene? Kika ce mun mene? Eh na? Kika ce mun mene?
Hajiya ce, ni Hajiya na rasa gane dalili. Na rasa gane dalili.
Ni ka zo ka atisa na gaba sai hajiya hajiya, me yake faruwa?
Habiba, wallahi ba dan ƙin bin maganar mahaifiya annoba ba ne da masifa, wallahi da mun yi fito na fito da maganar da Hajiya ta gaya.
Na me kenan?
Kan maganar wannan yarinyar mana. Abin da na gaya mata shi yanzu zan nanata miki. Na faɗa ma Hajiya cewa ni har yanzu har izuwa maganar nan da nake miki, Ban ga wata 'ya mace da za ta tuzge ki daga matsayin da kike da shi a cikin zuciyarta.
Kai fa ka sani.